'Yan sanda sun kashe masu garkuwa da mutane biyu, sun cafke 'yan fashi a Sokoto. An kashe wasu mutane biyu da ake zargin 'yan fashi ne a ƙaramar hukumar Tambuwal da ke jihar Sokoto. Sannan 'yan sanda sun samu nasarar damƙar wasu masu garkuwa da mutane takwas. An samu bindigogi ƙirar AK-47 a hannunsu da kuma sauran miyagun makamai. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Sani Kaoje ya bayyana hakan a ranar Asabar a wani taro da suka yi a hedkwatan 'yan sanda. Kamar yadda ya yi bayani, ana zargin ɗaya daga cikinsu da fashi da makami a sati 2 da suka wuce, inda ya kashe mutum biyu a wuraren Tamajere da ke jihar, amma an damƙe shi. Fashi huɗu da aka yi wanda aka kama mutane takwas da ake zargin 'yan fashi ne da miyagun makamai, tare da amsar bindigogi AK-47 da sauran miyagun makamai a hannunsu. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.